To fa, ikon Allah, wato jama'a inda ranka ka sha kallo. Wato jama'a, malaman Wahabiyya Izala, musamman matasan malaman nan na Izala da ragowar malaman Wahabiyya, wallahi ni ina gani ɗan uwa, malaman nan sun ci amanar manyan malamansu akan Baffa Hotoro. Sun ci amanar manyan malamansu akan Baffa Hotoro, wai saboda yanzu Baffa Hotoro ya fito yana maganganun ɓatanci ga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah Ubangiji ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, amin. Wa'annan matasan malaman irin su Barista Ishaq da irin su Malon Tirayen, irin su almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi, sun ci amanar malamansu, sun ci amanar malamansu. Almajiran Dr. Idris sun ci amanar Dr. Idris Dutsen Tanshi. Sannan su Barista Ishaq sun ci amanar su Malam Jafar, su Malam Daurawa da su Profesa Mansur Sokoto da dai sauransu, saboda Baffa Hotoro kafa malaman manya-manyan malaman nan na Wahabiyya ba wanda bai ci wa mutunci ya zage shi ya ƙaryata shi ba. Yanzu mutumin da ya ragargaji malamanku, ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya ƙaryata su, yanzu duk wannan abin da ya a baya bai ya kamata a ce yanzu saboda ya juyo kan wa'anda ba naku ba ku ju koya masa baya, ku dinga ɗore masa gindi yana ci gaba da yin abubuwan da bai dace ba. Wallahi wannan cin amana ce. In kana son malamin ka da gaske, wallahi ko me bai Baffa Hotoro zai yi, sai dai kai baya baya da shi, ba za ka goyi bayan sa ba. Yan uwa, insha Allahu yanzu za ku ji abin da Baffa Hotoro ya yi wa duk manya-manyan malaman wahabiyan nan, ba wanda na Najeriya, ba wanda Baffa Hotoro bai zaga ba. Kuma za ku ji bai ci ko ya zage shi, ko ya masa rashin kunya, ko ya ci mutuncinsa yayi su daura nan kafa. Ƴan uwa, ku biyo mu yanzu za ku ji yacce Sheikh Suleiman Gambo duk ya kawo yacce aka yi sai yacce Baffa Hotoro ya ci mutuncinsu sakamakon wai ƙalubalen da Wahabiya suka cilla 'yan ɗariƙa cewa wai sun kasa fitowa su zauna da Baffa Hotoro da sauransu. 'Yan uwa, ku yi sauraro lafiya.
Me yasa ba ku yi wa Zubairu mai faci raddi? Ya fi ƙarfin ku, kaza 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 kaza. Wannan shine abubuwan da tambayoyin da na fi amsa wannan lokaci. Abin da sa shi raddi ana shi ne a ɓangare biyu zuwa uku. Na farko shine raddi dama ba faɗa ba ne, ba yaƙi ba ne, magana ce wani ya faɗa yake zargin ku, kun yi kaza, kun yi kaza, sai ku zo ku yi raddi, ma'ana ku zo ku kare kanku. To shi kuma sannan watakila ana tunanin idan maganan ya je zuwa wajen wanda ya faɗa, idan ya ji watakila zai fahimta, ya ga cewa to fahimtar da nake kan nan ba daidai ba ne, baran dawo. To shi wannan na farko ba shakka ba wahabiye ne, amma a duk malamansu ba wani malaminsu wanda ya kai kudubi a cikinsu ma wanda suke ganin babu irin shi ya waraddi, ya ci mutuncinsa, ya zage sa. Shi yasa nake so yanzu saboda yan wasu samu nutsuwa, shi yasa nake so bari mu saurari waye wannan mutumin tukunna a ɓangaren su, a ɓangaren su.
To sai kuma mu biyo mu ji waɗanne irin amsoshi ya kamata mu ba wa Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu yi tunanin zaka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba, magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya kake, Profesa Mansur Isa. Wallahi ƙarya kake. To Mansur Yalwa, Mansur Isa Yalwa, wallahi ƙarya kai wa manzon Allah. Na yi mata yin muƙabala kuma ya isa kunnanka, amma ka ce ai kai wannan kadiyar bata ma kai ka ɗau littafi ba. Ƙarya kake wallahi da kai Idris. Ƙarya kake yi wallahi tallahi, ba abin da zaka iya karantawa din ne. Shi yasa baka ɗau littafin ba. Wallahi tallahi baka da abin da zaka iya karantawa. Baka da abin da zaka iya karantawa, wallahi ƙarya kake yi. Wai ayoyin da muka karanta ma shine hayaniya, Malam Kabiru Gombe? Hadisan manzo Allah da muka karanta su ne hayaniya? Kana difa'i. To wannan ka ba wa duniya shaidar cewa ka tabbatar da rauninka, ka yadda da gazawarka, Malam Kabiru Gombe.
Ka yadda da gazawarka. Tunda kai ka san ka fi shi Malam Balalau wayo, da kai ka fara gabatarwa, da kai ka fara karɓar sanarwar nan. Wani malami nan wai wane ne? Wane ne Asadu, wane ne ake cewa Asadul Izala ko Asadul Sunna? Wai dan mutane su karɓe shi ya samu karɓar mutane, ya biye wa wani ɗan duniya, ya biye wani ɗan duniya ana kiransa Alƙasim Hotoro. Ya biye wani ɗan duniya suka karyata waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine shi ma wannan abin nan malamin karuwai ɗin nan, malamin karuwai na TikTok. Wane ne Alƙali Zaria? Malamin nan da yake bawa karuwai dariya a TikTok. Mun sani ba baka da alaka fa da Ahlus Sunna fa Fantami. Magana gaskiya muke gaya maka, ƴan ikhwan su ne abokanka, baka taɓa yin sunna ba ni dai iyakacin abin da na sani. Ka gama dai haukanka lokacin kana matashin nan kafin ka samu wani ɓangare na duniya, ka gama haukanka na supporting ɗin su Usama da supporting ɗin Alƙa'ida, ka gama kuma baka samu ko sisi ba, yanzu ka samu ka shiga siyasa, shikenan kuma ka canza alƙibla. Amma me ya alakar ka da sunna? Yaushe ka taɓa yin Ahlus Sunna? Yaushe ka taɓa zama Ahlus Sunna fi sabilillahi? Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, ko mun ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunkuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har data yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Yaran nan Anas, wallahi ƙarya kake yi, duk abin da kake faɗa ƙarya kake, da kai da wannan ɗayan yaƙi da suna Alkanawi, wallahi duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya kuke yi. Da Allah wace irin wiwi kake sha Anas? Alkanawi dai mun san irin wacce yake sha, amma kai Anas wace irin wiwi kake sha saboda Allah, kuma yaushe ka fara? Yanzu ka duba maganganu na rashin kunya da cin zarafi da wannan yaron, a me yake da suna ne, Kabiru Bashir Abdulhamid. Ka duba lafuzan da maganganu da wannan Kabiru Bashir Abdulhamid ya dinga yi. Kabiru Bashir Abdulhamid da Dr. Idris ya musu raddi akan abin da suka faɗa akan mu. Kabiru Bashir Abdulhamid babu irin rashin mutunci da rashin kunya da bai yi wa Dr. Idris ba, babu irin lafuzan da bai amfani da su ba. Amma kaji wani daga cikin 'yan usulubin nan ya fito ya ce wa Kabiru abin da kai babu usulubi, Dr. Idris ya haife ka. Mu ka'idar mu shine za a yi raddi na ilimi kawai za a yi, ba waɗannan lafuzan. Kun ji wanda ya faɗi wannan? Kun ji wanda ya yi wa Kabiru raddi akan wannan? Ina fata muna fahimta. To shine za ku gane ƙarya suke, 'yan iska ne. Wallahi tallahi ƙarya suke. Idan ba 'yan iska ba ne ku kira ni yau ɗin nan. Wannan mutumin na Kaduna da ake cewa Asadus Sunnah ko ake cewa menene, nace yayi wa Imamu Shankiti ƙarya, da ke kuma bai da tsoron Allah ya kiya ba da amsa akan magana ta. Na ce ƙarya yake, yayi wa Imamu Shankiti ƙarya, Asadus Sunna ko Asadul wane ne, wai yana ƙarya, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai waɗannan tsinannu masu mai da addini son zuciya har suna buɗe wa mutane ƙofar zagin Allah, wai waɗannan wai Asad yake so wai ya daɗaɗawa, har yana wa Shankiti ƙarya. Gashi ina ɗaga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake, maƙaryaci marar tsoron Allah, marar amana, marar tsoron Allah, marar amana. Wallahi dukkan kwalla ba wanda za mu bari, ba ɗan iskan da za mu bari ya rusa addini. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne duk duniya wallahi. Na rantse muku da girman Allah, duk duniya ƙarya kuke, ƙarya kuke wallahi tallahi. Maƙiya Allah marasa tsoron Allah, ‘'yan iska, ‘'yan kasuwa suna kasuwanci da addini, ‘'yan iska marasa tsoron Allah.
To wannan shine wanda wannan kaɗan ne daga cikin waye shi Zubairu Bai Faci. To saboda haka mutumin da a ɓangaren su bai kyala kowa ba, dan misali ya zo ɓangaren wanda yake ganin cewa maƙiyansu ne, ba aƙidansu ɗaya ba, tafiyansu ba ɗaya ba, dan ya zagi sun wala mushi sun Bauchi, su wannan wani abin damuwa ne wannan? Ai bai kai a ce za a ta mutumin da yake kan irin wannan ƙadamin, to ana ganin ba dan an ƙyale shi wannan ba wani abu ba ne, ba kuma shine haka yake gwada cewa ko ana tsoronsa ko babu, ba maganin tsoro wallahi, ba maganin tsoro. Wannan dai shi din ne.
Duk wanda ake ganin cewa a wannan ɓangaren ana ganin cewa babu irinsu, ga irin abubuwan da ya musu. Wannan fa kawai wallahi akwai wani irin cin mutuncin da ya musu wanda in aka saka muku wallahi tallahi billahi la ga ai bai yaushe komai ma, bai yaushe komai ba. To saboda haka ɗan uwa, duk abin da kuka kai shiru din wani lokaci watakila shirun shine abin da yafi alkhairi. Allah ya samu dace. Su kuma mutanen nasu da suke ta jin daɗi ga shi ya ce yana cin mutunci kaza kaza, da za su koma matsalar su ba sa ajiye record, ba sa ajiye record, ba su san record ba, ba sa ajiye, ba su da kuma tarihi. Shi sa mu muke ajiyewa saboda me? Saboda gaba gaba mu wai an yabo yanzu ba wai daga an yi yanzu mu manta da shi ba kina, a muna ajiye shi saboda tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar muhimmanci. So yanzu suke ta yadawa ai ya ci mutuncin shehi, yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Da suna da irin waɗannan abubuwan ba za su iya magana ba, shiru za su yi. Amma masu hankali a cikin su kaga sun fito sun yi magana. Ai masu hankali ma daga cikin su sun fito sun kalubalance shi, sun kalubalance shi, sun nuna tafiyan da yake kai ba daidai ba ne kuma ba sa tare da shi. Masu hankalin kenan wanda suka san abin da yayi a baya, wanda suka san abin da yayi a baya sun fito sun kalubalance shi, ba sa tafiyan shi. To mutumin da ke kan wannan tafiya ba wanda kuke ganin cewa su ne jigajigan naku, ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya aibata su. To shi kenan ya zo ya taba namu, shi kenan